Masu kallon mu, ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da layin dogo na Red Line na zamani a jihar Legas. Aikin mai tsawon kilomita 37 zai karaɗe wasu manyan yankunan birnin, wanda shi ne cibiyar kasuwancin ƙasar. Layin dogon na Red Line ya tashi ne daga Marina, ya bi ta unguwannin Yaba, Mushin da Oshodi har ma da Agege, dangana har zuwa Ibadan, sannan ya bi har zuwa filin jirgin Murtala Muhammad. A shekarar da ta gabata ne tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da layin dogon na Blue Line a jihar, wanda ya tashi daga Marina zuwa unguwannin Alaba da Mile 2 da Festac da Alajika da Jami'ar Lasu, ya dangana zuwa Maintenance Depot. Yayin da yake jawabi a wajen ƙaddamarwar, shugaba Tinubu ya sake nanata ƙudurin gwamnatinsa na inganta abubuwan more rayuwa a ƙasar. Shugaban ƙasar ya ce babu gudu babu ja da baya dangane da sauye-sauyen da gwamnatinsa ta ƙuduri aniyar aiwatarwa. Bayan ɗarewarsa kan karagar mulkin Najeriya, shugaba Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur da gwamnatinsa take biya da barin kasuwa ta yi halinta dangane da farashin naira, lamarin da ya haifar da tashin farashin man fetur da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa. Gwamnatin Najeriya ta ce tana tsare da shugabannin Binance a ƙasar. A wata tattaunawar da BBC ta yi da Zakari Mijin Yawa, wanda shine shugaban sashen yaɗa labaru na ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin tsaro, ya ce ana yi wa jami'an tambayoyi ne ƙarƙashin binciken da hukumomin tsaro ke yi na daidaita musayar kuɗi, wanda ofishin na mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ke jagoranta. Ƙungiyar masu gidajen burodi ta Najeriya ta bayyana cewa ta janye yajin aikin da ta shiga bayan wata tattaunawa da ta gudanar da jami'an ma'aikatar noma ta ƙasar. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin Laraba, wadda ta samu sa hannun shugabanta Mansur Umar, ƙungiyar ta ce ta cimma wasu yarjejeniyoyi da dama da gwamnatin Najeriya a tattaunawarsu, wanda hakan ya sanya ta sanar da janye yajin aikin wanda ta fara a ranar Talata. Daga cikin yarjejeniyoyin da aka cimma tsakanin ƙungiyar da gwamnati sun haɗa da fitar da metric ton 25,000 na alkama nan take ga kamfanonin fulawa domin sarrafawa da samarwa masu burodi. Haka kuma ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya kan sake duba shirin samar da fulawa daga rogo da dankali da kuma dawa. Sannan kuma an cimma yarjejeniya ta tallafawa masu sana'ar burodi ƙarƙashin wani shiri na ma'aikatar noma ta Najeriya. Masu gidan burodi a Najeriya sun shiga yajin aikin ne bayan kokawa da tsadar farashin kayan aikin, lamarin da ke kawo tarnaƙi a harkar sana'ar tasu. Najeriya na fama da tashin farashin kayan masarufi, lamarin da ake dangantawa da cire tallafin man fetur a ƙasar da kuma wasu manufofi na gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da dakatar da dukkan wasu naɗe-naɗe a masarautun Kano guda biyar. Gwamnatin ta sanar da hakan ne ta cikin wata takarda mai ɗauke da sanya hannun babban sakataren ma'aikatar da ke kula da ƙananan hukumomi da kuma masarautun gargajiya, Alhaji Ibrahim Muhammad Kabara, a madadin kwamishinan ƙananan hukumomi kuma mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnati ta ba da umarnin ne ga dukkan masarautun jihar Kano da lallai su tsayar da ci gaba da daɗin hakimai har sai gwamnati ta ba da umarni. Haka kuma takardar ta ce dakatarwar ta shafi duk wani naɗin sarauta ko ƙarin girman sarauta ko wani abu makamancin haka har sai sun sami izini daga ma'aikatar ƙananan hukumomin da sarautun gargajiya ta jihar Kano. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta musayar kalamai a tsakanin ɓangarorin al'ummar jihar a sakamakon yadda wasu ke kiran a soke masarautun Kano guda biyar kuma a dawo da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da wasu ke adawa da hakan suke kiran da a bar musu masarautun. An shawarci sabbin shugabannin riko na ƙungiyar 'yan kasuwa ta Arewacin Najeriya, wato Arewa Traders Association reshen babban birnin tarayya Abuja, da su cire son zuciya su yi zaɓe cikin watanni 6 da aka ɗibar musu. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar 'yan kasuwa ta Arewacin Najeriya, Alhaji Bature Abdulaziz ne ya bayyana hakan a yayin taron rantsar da sabbin shugabannin riƙon reshen babban birnin tarayya Abuja, inda ya hore su da su jajirce wajen haɗa kan mambobin ƙungiyar da ma ciyar da ƙungiyar gaba. Haka kuma Bature Abdulaziz ya buƙaci dukkan kasuwannin da ke ƙarƙashin su su yi musu cikakkiyar biyayya domin su samu damar cimma abin da suka sanya a gaba. Shi ma shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Ibrahim Bello 86, Ya ce ba su da alaƙa da zargin da al'umma ke yi musu na cewar su ne sila tsadar rayuwar da ake ciki a faɗin ƙasar. Haka kuma ATCS ya roƙi mahukunta da ma dukkan sauran masu ruwa da tsaki da su samar da hanyoyin sassauta farashi domin gabatuwar azumin watan Ramadan. A nasa ɓangaren, sabon shugaban ƙungiyar na riƙo, Alhaji Habibu Gajo, ya bayyana godiyarsa a madadin sabbin shugabannin riƙon, inda ya sha alwashin ɗinke ɓarakar da ke tsakanin wasu mambobin ƙungiyar. Sabbin shugabannin riƙon da aka rantsar sun haɗar da Alhaji Habibu Gajo a matsayin shugaba, Dalhatu Suleiman Garo a matsayin sakatare, sai kakakin ƙungiyar Abdullahi Adamu da dai sauransu. Taron rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar na babban birnin tarayya Abuja ya sami halartar shugabannin ƙungiyar na ƙasa da na jihohi 19 da ke arewacin Najeriya. Daga ƙetare kuwa, shugaban majalisar dokokin Kenya ya umarci ma'aikatar ilimin ƙasar ta gudanar da bincike kan zarge-zargen da aka yi na cewa wata jami'a na tilastawa ɗalibai musulmai zuwa taron addu'o'i a coci. Ana zargin jami'ar Daystar da ke zaman kanta, wadda take wajen Nairobi, babban birnin Kenya. Jami'ar Daystar wata cibiyar Kiristoci ce mai zaman kanta da ke wajen babban birnin ƙasar Nairobi. Ana kuma zarginta da hana ɗaliban da suka ƙi halartar ibada a coci makinsu. Jami'ar dai ta musanta hakan, ta kuma ce bata hana waɗanda ba sa zuwa coci maki ba, a cewar kafafen yaɗa labaran ƙasar. Wani ɗan majalisar dokokin Kenya, Muhammad Ali, ne ya gabatar da zarge-zargen a majalisar, wanda ya ce manufar ta saɓa wa 'yanci da kundin tsarin mulkin ƙasar ta bayar. Ministan ilimi Ezekiel Machogu ya ba da martanin jami'ar, inda ya ce jami'ar ta yi korafin cewa a duk ɗalibin da makarantar ta ɗauka na da cikakken masaniya cewa jami'ar cibiya ce ta Kiristoci. Ma'aikatar ilimin ta kuma ce za ta binciki rahotannin Mr. Ali na cewar cibiyar tana inganta ayyukan luwaɗi da maɗigo ta hanyar shigar da batutuwa a kansu cikin tsarin karatunta. A wani kakkausan saƙon da ya aika wa ƙasashen yammacin duniya da ke tunanin turawa Ukraine soji, shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasarsa ta mallaki makaman da ke iya kai hari a yankunan su. Putin ya yi Allah wadai da abin da ya kira ƙiyayya ga ƙasar Rasha, wato Russophobia, yana mai bayyana 'yan Rasha a matsayin waɗanda ke fama da wariya mara tushe. Da yake gargaɗi game da ƙaruwar tashe-tashen hankula, Putin ya bayyana haɗarin da ke tattare da shiga cikin rikicin nukiliyar, wanda cewarsa zai iya haifar da mummunar ɓarna, yayin da wasu mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da suka haɗa da Amurka da Jamus da Birtaniya suka yi fatali da batun tura sojin zuwa Ukraine. Sanarwar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi a baya-bayan nan na cewa babu amfanin nuna wariya. Wani mai shigar da ƙara na gwamnati ya ce an kashe wani madugun adawa a ƙasar Chadi yayin wani artabu da jami'an tsaro. Mutuwar Yaya Dillo na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta zargi jam'iyyarsa ta adawa daga wani mummunan hari da aka kai kan hukumar tsaron ƙasar, lamarin da Diallo ya musanta. A ranar Laraba ne aka ji ƙara harbe-harbe a kusa da shalkwatar jam'iyyarsa da ke babban birnin ƙasar. Mai gabatar da ƙara Umar Muhammad Kedelaye ya tabbatar da mutuwar Diallo a yau Alhamis. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.